Wa alaikum salam.
Ba mutane a gidan ne?
A'a, shine na ce wa alaikum salam.
A ina yini, malam?
Lafiya lau.
Sai a ƙalau.
Yau.
Dan Allah malam, yunwa nake ji, dan Allah abinci ne, gidanmu ba a yi abinci ba yau.
Allah sarki, Allah sarki, sannu kin ji? To ba matsala, bari in gani sai in shiga in nemo miki wani abin da zaki ci.
Shinkafa ne?
Eh?
Na ce shinkafa ne?
Ke dai ke jin yunwa kuma duk abin da aka hawa ai kamata yake haƙuri ki ci.
Ai kaga dole in tambaya, shinkafa ne?
Eh, shinkafa ne.
Jalof ne ko kuma da miya?
Na?
Jalof ne ko kuma da miya?
A'a, jalof ne.
Kash. Yanzu ba ku da kayan miya da zan yi ko ni sai na yi miyan na ci da miya.
Wallahi ba mu da kayan miya, jalof dai aka yi.
To babu matsala, na san dai bari in yi manage, na san dai ba za a rasa namomi a cikin jalof ɗin ba.
Namomi kuma?
Eh mana.
To ke da yake jin yunwa ina ruwanki da wani maganar nama?
Shi yasa fa na zaɓi gida mai gate. In shinkafa normal ne ai mu ma akwai a gidanmu.
Ok.
Bakina ne ba daɗi wallahi.
Ya dai ba zan miki ƙarya ba, nama shinkafa ce dai jalof in zaki ci.
Sai sa fa aka ce ba a nema abu a gun matsiyaci.
Me?
Na ce shi ne aka ce ba a nema abu a gun matsiyaci.
Ni ne matsiyaci? Ki zo kina neman abinci zan taimaka miki ki ce matsiyaci?
Kai mu ma abinci ne fa akwai a gidanmu, baki na ne kawai ba ɗan daɗi, na ce bari na shigo gida mai gate.
To an shigo gida mai gate ko sai a fita tunda ba a samu abin da ake so ba.
Ba zan to wata mai me ne ma cikin wannan gida? Duk fenti ya kokkoɗe, gate ɗin ma an ƙi a canza sai ciccijewa yake yi.
Mun dai ji haka na, amma ba mu je roƙo ko maula gidan wasu ba ko?
Ni ma ai ba maula na zo yi ba, cewa ne yunwa nake ji kuma sai na zaɓi abin da zan ci.
To shikenan, ba za a baki ba, sai ki danne miki kwata.
A kai kakka gaya min baƙar magana mana.
An gaya miki.
Na rantse zan nuna ma na fi ka iskanci, na gaya ma na yi zaman Lagos wallahi.
A ba Lagos, uban waye bai zauna Lagos ɗin ba?
To ina da ina ka sani?
Ko ina ma na sani a Lagos.
Ka yi zaman ƙarƙashin gada?
Na yi zaman ƙarƙashin gada, na yi zaman Agumala, na yi zaman Matuwop, na yi zaman Ile Ife, na yi zaman Alagbaji, in gaya miki ji.
To me aka yi tsinana maka? Banda tambaɗewa da iskanci.
Ya Ya tsina namun komai.
Me aka yi tsinana maka? Da Allah wuce gaba.
Ke in baki fita ba in ban miki shegen duka a gidan nan ba.
Kai zan nuna maka na fi ka tijara a cikin gidanku wallahi. Ka zo ka dake ni. Ina jiran ka nace zo ka dake ni. Ashe ma ƙaramin dan iska ne kai. Sai na gwada ma na fi ka iskanci.
A dai tafi nan dai babu, ba za a samu ba.
Ka gaya min baƙaƙen maganganu.
Kake da ki ƙara so
Rashin mutunci. Na ƙara so ta bani.
In baki wuce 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 wuce.
Auren mata.
Wuce wuce.
Sahihin magungunan mu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Kan musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali kuma Allah ya.